أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا فانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 11 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1441, wanda ya daidai da 6 ga watan 1 shekara ta 2020 kenan ko. A ci gaba da karatunmu na Dauratu Manarus Sunna li Dabt Mutunul Ilmiya, wanda kamar yadda aka sani muna cikin littafi na uku a cikin wannan daura namu, wanda wannan shine zama na uku a cikin littafin An-Nazmul Habir fi Ulumil Qur'an wa Usul Tafsir na Su'ud ibn Ibrahim Ash-Shuraim hafizahullahu ta'ala, wanda a karatunmu na ƙarshe wancan satin mun tsaya a asbabun nuzul, wanda za mu tashi farkon babun. Za mu shiga baiti na 80 daidai cikin yarda Allah. Waliyam alhamdulillah قد أشرفنا الله تعالى بحضور شيخنا الفاضل شيخ محمد الأمين. إن شاء الله سينظم wanda zai karanta mana sai mu sharhanci abin da ya samu insha Allah. Tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تكلم الحذاق بالإسحاب أما يخص مبحث الأسباب، وأفرد البعض له كتابا كابن المديني سابقا مثابا. وإن ترد أن تعلم التعريف فكل ما أوردته عريفا، فهو الذي قد أنزل القرآن بشأنه فحسبك البيان. ويعرف النزول في الصحيح من الروايات على الترجيح، والخلف في قول الصحابي كذا نزولها وقوعها، ثم إذا نظرت هل جرى مقام المسند أو ليس داخلا بهذا المقصد. فالأول الجعفي قال مسند، وغيره يقول ليس يسند، بعكس ما لو بين النزول وحقق الأسباب والفصول، فكلهم يقول ذاك مسند حكاه من نميري المسدد. وما يخص تابعا فقالوا بأن يصح مسندا مقال، وأن يكون من ذوي التفسير بأخذه عن صحبة البشير، أو يعتضد بآخر أو مثله، حكى السيوطي هكذا بنقله.
Alhamdulillah. Mala ya ce asbabun nuzul. Asbabun nuzul shine abin da ya shafi a sauka ta Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani a mun ambata a karatunmu da ya wuce cewa akwai lokacin da ake saukar da Alƙur'ani saboda wani dalili da ya sauka. A wasu lokutan kuma, wanda shine mafi yawa a cikin Alƙur'ani, shine ma nazala min alƙur'an bi ghairi sabab aw biduni sabab, abin da ya sauka cikin Alƙur'ani ba tare da wani sababi ba, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi. To shine malam zai yi magana akai, yake cewa takallama al-huzzaq bil ishabi. Al-huzzaq ay al-arifuna wal fahimuna, wanda suke masana, wanda suka fahimci wannan ɓangare. Takallama sun yi magana bil ishab da tsawaitawa. Idan aka ce al ishab shine tsawaitawa. Akwai wannan babi ne a balaga wanda suke ce masa al-iqnab wal ishab. Ya za ka zo ka taƙaice magana ka isar da sako cikin 'yan kalmomi, shine al-iqnab. Tsawaitawa a cikin magana shi kuma shine al-ishab. Akwai lokacin da ake buƙatar wannan, akwai lokacin da ake buƙatar wancan. A tumala ya ce masana sun yi magana mai tsayi.
Amma ya khussu mabhathal asbabi, dangane da abin da ya shafi bincike akan asbabun nuzul, sabuba wanda aka saukar da alƙur'ani saboda su. Yake cewa wa afradal ba'du lahu kitaba, wasu ba'ari na malamai, wani sashi na malamai sun keɓance littafi sukutun mai zaman kansa akan abin da ya shafi asbabun nuzul. Yace kabnul madini, kamar a Ali ibn al-Madini a sabiƙan wanda ya gabata musaba, wannan wato ainihin abun bawa lada daga athawabu ne, abun bawa lada. Kaga wannan raja'i ne, kyautata zato ne ga Allah cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lada akan wannan aiki da yayi. Shine farkon wanda ya rubutu, Ali ibn al-Madini shine farkon wanda ya rubutu akan abin da ya shafi asbabun nuzul, wanda malami ne na Imam al-Bukhari. Har Imam al-Bukhari yana faɗa a kansa yake cewa mastasghartu nafsi fi majlis ahadin kama mastasghartuha fi majlis Ali ibn al-Madini. Yace babu wani majalisi da na taɓa wato zama halatta wanda na ji cewa ni ɗin ba kowa ba ne sai da na zauna a majalisin Ali ibn al-Madini saboda yalwarsa ta ɓangaren ilimi. To kaga tunda Imam Bukhari yake faɗar wannan, kaga ai ba sai an faɗa ba. To haka yayi rubutu, shine farkon wanda ya rubutu akan abin da ya shafi asbabun nuzul. Sai yake cewa wa in turid an ta'lama ta'arifa, idan kana so ka san ta'arifi me ake nufi da asbabun nuzul ko kuma sababun nuzul, fa kun lima awradtuhu arifa, ka kasance masani dangane da abin da zan koro maka, abin da zan gaya maka ɗin nan ka tsaya ka fahimce shi. Idan ka gane shi to wannan shine ta'arifi na sababun nuzul. Yace shi a sababun nuzul fa huwa allazi qad unzila alquran, shine abin da qad unzila alquran, qad litahqiq, cewa aka saukar da alqur'ani bi sha'nihi ay bi sababihi, aka saukar da alqur'ani saboda sababinsa. Fa hasbukal bayanu, bayani ya isar maka. Wato shi a fa huwa allazi qad unzila alqur'anu bi sababihi aw bi sha'nihi, shine duk abin da saboda wannan abin aka saukar da alqur'ani, to shikenan wannan abin ya zama sababin nuzul na wannan aya din ko kuma wannan ɓangare na alqur'ani. To nan sai zai yi kuma magana, nan an gama da ta'arifi a baiti ɗaya. Sai yake cewa wa yu'rafu an-nuzulu fi sahihi, ana sanin shi saukar da alqur'ani din ko kuma sababin da aka saukar da alqur'ani fi sahihi, a cikin abin da yake ingantacce minar riwayat, na riwayoyi na alqur'ani, ala tarjihi, a bisa magana wacce take mafi rinjayi. Wato ba za a amfani da hadisi wanda yake da'ifi ba wajen tabbatar da sababi na saukar aya, dole sai ya zama riwaya ce ingantacciya da isnadi muttasili ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai yake cewa wal khulfu, an samu saɓani fi qawli sahabiyyu kaza, idan wato aka samu sahabi ya ce kaza nuzuluha waqu'uha thumma idza, cewa sahabi ya ce kaza nuzuluha, wancan abin da ya faru shine ya jawo saukarta, wuqu'uha shine ya jawo afkuwar wannan aya din, thumma sannan kuma idza nazarta, idan kai duba, hal jara maqamal musnadi, shin wannan a magana ta sahabi wato ainihin ta gudana a matsayin hadisi wanda yake musnadi, aw laysa dakhilan bi hadha al-maqsadi, ko kuma ba zai iya shiga ƙarƙashin wato ainihin abin da yake musnadi ba. Wato nan abin da yake nufi, idza qala as-sahabi nazalat hadhihi al-aya fi kaza, an gane ko? Dan haka wato idan sahabi yake cewa Idan sahabi ya ce wannan aya nazalat fi kaza, ta sauka saboda abu kaza, to a wannan muna da hali guda biyu. Hali na farko, anna sahabi yaqsudu anna hadha al-amra hasala fi'lan wa unzilat al-ayatu min ajlihi. Shine wani al'amari ya faru, da ya faru sai aya ta sauka da wato ainihin ta dalilin wannan, fa yakunu musnadan, sai ya zama wannan magana tasa ta zama hadisi wanda yake Musnad. Shi hadisi Musnad shine dukkan abin da aka jingina shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Wal musnadul muttasilul isnadi min rawihi hatta al Mustafa wa lam yubin. Shine a samu magana wacce take akwai isnadi wanda yake muttasili, wannan daga wannan, wannan daga wannan, wannan ya ji daga wannan, har zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama ba tare da inqita'i ba, ba tare da yankewa ba. Kaga nan ka fitar da hadisi mauqufi, ka fitar da mursali, ka fitar da maqtu'i, wanda za mu ji su in mun zo abin da ya shafi mustalahul hadith. To shine to kaga idan sahabi ya ce wannan aya ta sauka saboda abu kaza, to kaga kenan yana nufin wannan magana ce wacce take da isnadi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama, ba wai ijtihadi ne na shi sahabin ba yake ganin ai dalilin saukar wannan ayar saboda abu kaza ne. Shi yasa za mu zo akwai abin da idan sahabi ya kawo, tunda sahabban manzo sallama gaba ɗayan su a bisa magana ta malamai ingantacciya shine kulluhum udul, dukkaninsu adalai ne. To idan sahabi ya kawo abin da ijtihadi bai shiga ciki amma bai daga shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama ba, malamai suka ce wannan lahu hukumun rafa, yana da hukuncin hadisi marfu'i zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama ko da bai jingina shi zuwa gare shi ba. Amma cikin abin da ijtihadi zai iya shiga a wannan kuma sai a duba. An fahimta? Wannan hali na farko kenan. Sai kuma hali na biyu, ayyakuna sahabi yujtahada wa rabata baina sabab wal aya. Shine ya zama sahabi yayi ijtihadi kawai da ya kalli ayar ya kalli wancan sababin, sai ya kulla alaka tsakanin sababin saukarta da kuma ita aya din. Duk zai iya ɗaukan fuskoki guda biyu, tunda kun ga saukar da wato ainihin a ce wannan shine dalilin saukar aya abu ne wanda ijtihadi zai iya shiga. To kaga kenan kai tsaye ba zai ɗauki ma'anar raf'u ba, dole sai in ya zama akwai wata ƙarina lafazi da ya amfani da shi, sami'tu ko ra'aitu ko shahidtu ko wama ila zalik. To wannan shine. Dan haka mala yake cewa nazarta hal jara maqamal musnadi aw laysa dakhilan bi hadha al maqsidi. Sai yake cewa fal awwalu, na farko, wannan mandiki kenan, kaga bai ƙara dawo maka da shi ba, sai ya ce maka na farko, sai ka koma ka ga meye na farko. Shine maganar da ta ce idan sahabi ya kawo dalilin saukar aya, wannan yana da hukunci na mai musnadi, cewa annabi ne ya faɗa. Dan haka ya ce fal awwalu, magana ta farko, dama ya ce mana wal khulfu ko? To magana ta farko, al-Ju'fi qala musnadu. Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari al-Ju'fi rahmatullahi alaihi qala musnadu. Kawai ya ce in dai sahabi ya ce wannan shine dalilin saukar aya, shikenan ya zama hadisi wanda yake musnadi. An gane. Wa ghayruhu yaqulu laysa yusnadu. Amma wani Imam al-Bukhari cikin malamai yaqulu yana cewa laysa yusnadu, ba a ɗaukan sa a matsayin wato ainihin wanda yake musnadi. An gane ko? Baya ɗaukan ma'anar hadisi wanda yake marfu'i, zai zama kawai ijtihadi ne na shi sahabin. An gane. Yace bi aksi ma law bayyana nuzula, sabanin ma law bayyana nuzula, da a ce sahabin zai bayyana wato ainihin saukar wannan aya din, wa haqqaqal asbaba wal fusula, sannan kuma ya zama ya bayyana wato ainihin dalilin saukar ayar kuma ya rarrabe. An gane ko? Don haka shine wato idan sahabi iyo riwaya kai tsaye daga manzo sallallahu alaihi wasallama, Da lafazi wanda yake wadih, kamar yadda muka faɗa, ya ce akhbarani ko kuma sami'tu ko kuma ra'aitu wa ma ila zalik. Don haka min aqsamit tahammul. Don haka a wannan sai ya zama kawai kai tsaye ya ɗauki ma'anar wato ainihin Musnad ba tare da rarrabewa ba, ya ɗauki ma'anar Musnad. Wannan babu saɓani a wajen malamai, an gane. To sai mala yake cewa fa kulluhum yaqulu zaka musnadu, dukkaninsu suna cewa wato ainihin wannan ya zama Musnad kai tsaye, babu wani saɓani akan haka. Hakahu man Numairi yul musaddadu, wanda an-Numairi shine Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani. An-Numairi shine Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam. Hakahu ma ya hakaito wannan maganganun guda biyu al-musaddadu, wanda yake abin datarwa, galibi cikin maganganunsa yana dacewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan shi ma kaga fata ne. Shine yake cewa shi a Ibn Taymiyyah yake cewa qauluhum nazalat hadhihi al-aya fi kaza taratan yuriduna bisababin nuzul wa taratan yuriduna anna dhalika dakhilun fil aya. Akwai lokacin da idan sahabi ya ce wannan nazalat hadhihi al-aya fi kaza, wannan aya ta sauka, wato sai an bambance lafazin. Sahabi zai iya cewa wannan ayar ta sauka fi kaza, a cikin kaza, wato dalilin saukarta yake nufi kenan, sababin saukarta. Akwai kuma lokacin da zai iya ɗauka cewa nazalat hadhihi al-aya fi kaza, ai wato wannan sababin zai iya shiga ƙarƙashin ma'anar aya ɗin. An gane, akwai abin da ba shine dalilin sauka ba na ayar, amma kuma ma'anarsa za ta iya shiga ƙarƙashin ayar, ita ma ta wato ainihin ta zauna. An gane. Misali, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Misali, idan wannan aya tana magana akan bid'a misali, kaga a lokacin manzo sallama babu wani abu da aka kirkira wanda bai san da shi ba. To amma zaka iya zuwa, zaka iya ganin wani abu ya faru wanda yake a da babu shi a lokacin manzo sallama, ana kiransa da sunan ibada, sai ka ce ai nazalat hadhihi al-aya fi kaza, ma'ana wannan abin da aka aikata shi ma dakhilun tahta al-aya, yandariju tahtaha, zai iya shiga ƙarƙashin wannan aya din. Shi ma kaga sai ya zama zaka iya cewa nazalat fi kaza, tare da cewa ba shine sababin saukarta na asali ba. To shine abin da Sheikhul Islam ya hakaito. Na haka yake cewa wa ma yakhussu tabi'an faqalu, abin da yake banci shi kuma tabi'i, faqalu suka ce bi ay yasiha musnadan maqalu, ba za a yi aiki da maganar tabi'i ya ce wannan ayar ta sauka saboda kaza ba, a ɗauka cewa wannan shine sababin saukarta. Dole sai ya zama bi ay yasiha, dole sai ya zama ya inganta musnadan, ya kai wato ainihin matsayin musnadi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama maƙalu na wannan magana ɗin da ya. Dole wannan maganar da ya sai ta zama ta inganta, sannan kuma tana da wato ainihin ta kai musnadi. Kaga kenan in ya kawo shi mursalan, mursal shine kawai abin da sahabi zai ce qala rasulullahi sallama kaza, kaga ai bai zamani da shi ba, da ya aka ya sani, kaga ya cire sahabi. To dole sai ya zama musnadi, ba a samu inqita'i ba ko kuma irsali na shi tabi'i. Sannan kuma ba za a yi magana, ba za a yi aiki da maganar shi tabi'i ba in ya ce wannan ayar ta sauka saboda kaza, sai ke cewa wa ay yakuna min zawi tafsiri, dole ya kasance iya daga cikin ma'abota tafsiri, bi akhdhihi an suhbatil bashiri, saboda ruƙonsa yana wato ainihin riƙo an suhbatil bashiri daga sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallama, shine albashir din. So dole sai ya kasance yayi riwaya daga wajensu, aw ya'tadid bi akharin aw mithlihi, ko kuma ya kasance ya'tadid yana ƙarfafa bi akharin, kamar can da ya je sana shuddu adu zaka ko ya'tadid yana ƙarfafa bi akharin da wato ainihin wata riwaya din daban ko da mai rauni ce, an gane ko?
Ya zama wato ainihin idan ya kasance mursal, a samu kuma wani mursalin yana ƙarfafarsa, shine ce bi ay ya'tadid bi akharin aw mithlihi, ko kuma kwatankwacinsa. Haka Suyuti hakaza bi naqlihi. Imam Suyuti ya naƙalto wato ainihin a wannan magana ɗin, ya wato ainihin hakaito ta a cikin littafinsa bi naqlihi, da naƙaltowarsa. An gane. Don haka dole sai ya zama ma'abocin tafsiri ne, an gane ko? Irin su Mujahid kenan, su Ikrima, irin su kaga wannan duk me sun yi riwaya daga sahabbai, kuma duk kaga malamai ne wanda suke na tafsirin Alkur'ani, an gane ko? Irin su Sa'id ibn Jubair da sauransu. To dole idan tabi'i ne, dole sai ya cika wannan sharaɗin, dole ya zama musnadi. Bayan mu kaga sabanin sahabi ko? Sahabi akwai malaman da suka tafi cewa ko da bai zama musnadi ba, ya tsayi a iya ijtihadin sa, shi ma za a aiki da shi, an gane. To wannan kenan. Ina jin sai mu shiga babi na gaba, huffazul qur'ani min as-sahabati radiyallahu anhum. Na.
حفاظ القرآن من الصحابة رضي الله عنهم. وأوجبوا أن يحفظ القرآن كفاية ليظهر البرهان، ويقتدى بالمصطفى المختار لكونه حافظ قول الباري. وقد حذاه ثلة صحابة ذو عقول وذو نجابة، واستشكل الحذاق ما رواه لنا البخاري مسندا نراه، إذ عد حافظ الكتاب منهم فهاكهم مقيدين من هم: أبيهم وزيدهم وسالم مسعودهم مفسر وعالم، معاذهم وقل أبو الدرداء وابن السكن كفيت عن عناء. وحرروا جواب ذا الإشكال بأوجه تطول باسترسال، أشهرها ألا تفيد الحصر وجملة المحققين أدرى.
Na'am. Mala ce huffazul Qur'an min as-sahabati radiyallahu anhum. Hafizan Alqur'ani a cikin sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. Su wane ne suka haddace Alqur'ani a cikin sahabbai? Shine abin da zai magana. Mala ya ce wa aujabu ay yuhfazal Qur'anu. Malamai sun wajabta cewa ayyuhfazal Qur'anu, dole a haddace Alqur'ani. Amma sai ce kifayatan, fardun ne ala sabilil kifaya, ba wajibi ne ba alal a'yan, a'a, kifayatan, ba a wajabta kowa sai ya haddace Alqur'ani ba. Sai ce kifayatan, amma fardun ne ala sabilil kifaya li yazhara al-burhanu. Wannan shine illa din. Me dalilin da yasa suka wajabta illa din? Shine li yazhara al-burhanu, saboda me? Hujja ta fito karara. Saboda da ya zaka zo kai raddi ga wanda yake kan batil ba tare da ka haddace Alqur'ani ba? Ba zai yi ba. Dan haka kifayatan li yazhara al-burhanu wa yuqtada bil Mustafa al-Mukhtari li kaunihi Hafiz qawl al-bari. Ana koyi bil Mustafa, da zababbe, al-Mukhtar, wanda yake da zababbe, li kaunihi, saboda kasantuwarsa, hafiza qaulil bari, shine farkon wanda ya haddace Alqur'ani. Sanu quri'uka falatansa. Dan haka likaunihi hafiza qaulil bari, shine farkon wanda ya haddace Alqur'ani, dan haka za a yi koyi ne da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Dan haka ana koyi ne da shi. Wa qad hadahu thullatun sahaba, ay jama'atun, wato ainihin wasu sun wato ainihin wato haddace shi. Thullatun sahaba, jama'atun min sahaba, da yawa daga cikin sahabbai, zawu uqulin, ma'abota hankula, wa zawu najaba, kuma ma'abota hankali din dai, an gane ko? Idan aka ce annajaba shine rajahatul aql, a samu ako wato ainihin mutum yana da nauyin hankali, mutumin da yake da rinjaye ta fuskar hankali da kuma basira da hikima.
Don haka ya ce wastashkala al-huzzaqu alfahimuna, shine al-huzzaq ɗin ko al'arifuna, masana sun samu iskali, sun yi iskali, sun samu rudu. A me suka samu rudu? Ma rawahu lana al-Bukhari, abin da Imam al-Bukhari ya wato rawaito shi musnadan narahu, wanda yake kuma gashi musnadi har zuwa wato ainihin riwaya ce wacce take a musnada narahu, wanda za mu gan shi. Akwai riwayar da Imam al-Bukhari yayi wanda ta sa malamai sun samu iskali. Idh adda hafizal kitabi minhum, wanda a cikin riwaya din ta Imam al-Bukhari ya ididdige ko kuma ya irga hafizal kitabi, waɗanda suka haddace alƙur'ani, minhumu ay minas sahaba, daga cikin sahabbai. Sai yake cewa fa haka hum muqayyadina, ga sunan, ay khudh, ka karɓa, ga sunan zan gaya maka, muqayyadina, wanda an musu qaidi, wato suna da iyaka kenan. Man hum, su wane ne? Kafin mu shiga ga riwayar da Imam al-Bukhari yayi a daga Qatada, isnadin yana zuwa kan Qatada, an gane, cikin sahabbai. Kala yake cewa shiwa Qatada kenan: Sa'altu Anas ibn Malik radiyallahu anhu, na tambayi Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa man jama'a alqur'anu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, su wane ne suka tattare alqur'ani, wato suka haddace shi kenan a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama? Faqala arba'atun, sai ke cewa mutane guda huɗu, sahabbai guda nawa? Guda huɗu. Kulluhum min al-ansar, dukkaninsu daga cikin mutanen Madina. Sai yake cewa Ubayyu, akwai Ubayyu ibn Ka'ab kenan ko, wa Mu'adh ibn Jabal, da Mu'adh dan Jabal, wa Zaid ibn Thabit, da Zaid ibn Thabit, wa Abu Zaid, da Abu Zaid. Qala Qatada, sai wato ainihin Qatada yake cewa qultu, sai nace, wa man Abu Zaidin, wane ne Abu Zaid? Qala ahadu umumati, iya daga cikin wato kabilata wacce shi Anas dan Malik ya fito, an gane ko? Kaga dan ina kenan? Khazraj kenan ko? Wasmuhu, shi sunansa, wannan baya daga cikin abin na hadisin, an gane. Sunan shi Abu Zaid shine Abu Zaid Qais ibn Sakan, shine Abu Zaid Qais ibn Sakan. Wannan riwaya kenan, an gane ko? Akwai kuma Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu ma yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa khudhul qur'ana min arba'atin, ku karɓi alqur'ani daga mutane guda huɗu, min Abdullahi ibn Mas'udin, daga Abdullahi dan Mas'ud. Kaga baya daga cikin wancan da malam ya ambata ko? Afwan, wanda waccan riwaya din ta ambata. Wa Salim, da Salim, shine Salim Maula Abi Huzaifa, wa Mu'adh ibn Jabal, da Mu'adh dan Jabal, shi wannan yana cikin waɗancan, Mu'adh dan Jabal, an gane ko? Wa Mu'adh ibn Jabal, da Mu'adh ibn Jabal, wa Ubay ibn Ka'ab, da Ubay ibn Ka'ab, kaga shi ma yana daga ciki. Kaga nan wajen akwai guda biyu wanda aka cire da babu su a cikin riwayar can, an cire su an maye gurbin su da Salim Maula Abi Huzaifa da kuma Abdullahi ibn Mas'ud. To wannan shine abin da Imam al-Bukhari ya rawaita, shine ma ya ce wastashkala al-Huzzaq ma rawahu lana al-Bukhari musnadan narahu, cewa malamai sun samu iskali na abin da Imam al-Bukhari ya rawaito. A ce yanzu duk cikin sahabbai mutum huɗu, in ka ƙara da wannan riwayar shine za ta zama mutum shida wanda suka haddace Alƙur'ani a cikin sahabbai. Kaga wannan lalle akwai me, akwai iskali a ciki. To shine yake cewa manhumu, su wane ne? Sai ce ubayyuhum wa zaiduhum wa salimu. Shine ubayyuhum, shine wa?
Ubay ibn Ka'ab, wa Zaiduhum Zaid ibn Thabit, wa Salimu Salim maula Abi Huzaifa, Mas'uduhum shine wa Abdullahi ibn Mas'ud, mufassirun wa alimu, gashi malamin tafsiri gashi kuma masani. Sannan ya ce mu'azuhum wa qul Abu Darda'i, sannan Mu'adh ibn Jabal, sannan Abu Darda, wa ibn Sakan, da Ibn Sakan shine Qais ibn Sakan Abu Zaid, ishara ne zuwa ga shi. Yace kufita an ana'i, an isar maka gabarin shan wahala. Tun daga shi a cikin baiti nawa malam ya tattare gaba ɗaya a cikin baiti biyu. Amfanin waƙa kenan ko a ɗan layuka sai a tattare maka abubuwa wanda suke da tarin yawa. To amma sai malam yake cewa da ke malamai sun yi magana mai tarin yawa, ya ce wa harraru jawaba zal ishkali, wa harraru, malamai sun yi taharruri, sun tankaɗe sun rairaye wajen jawaba zal ishkali, wajen ba da amsa akan wancan ishkali da malamai suka shiga na cewa a ce duk cikin sahabbai mutum huɗu ko kuma mutum shida in muka hada da riwaya ta biyu a ce su ne suka haddace alkur'ani. Wato to malamai sun ba da amsa bi aujuhin, da fuskoki daban-daban, amma ya ce ta tsulu bistirsali, za a samu tsayin, wato idan muka ce sai mun kawo su gabaki ɗaya magana za ta tsayi a ciki. Malamai sun ba da amsa ta fuskoki daban-daban cewa me ake nufi da a su kaɗai suka haddace alkur'ani. Amma sai malai ya ce ashharuha, mafi shahara cikin maganganu da malamai suka yi, Allah tufidal hasra, kar ya zama wannan da yake cewa a cewa kar wannan magana ta fa'idantar da alhasru. Alhasru a larabci shine a taskace wato ainihin abu ta yanda daga shi babu waninsa. An gane ko? Misali da Allah yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nan wajen kaga a larabci ana ce masa hasru. Iyyaka, kai kadai me muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai. Ai kaga bil imkan an taqula na'buduka, shikenan muna bauta maka. To amma a larabci in ka ce na'buduka akwai yiwuwar kuma kana bautawa wani bayansa. Amma in ka ce iyyaka, ka fara gabatar da wannan iyyaka din da miri munfasili, to shikenan ya nuna alhasr. An gane. Don haka shi ma can da yake cewa man jamal qur'an ala ahdi rasulullahi sallama faqala arba'atun, hakan baya nuna wai iya su kadai ne. Shine wato fuska mafi fitowa fili wanda malamai suka ba da amsa shine Allah tufidal hasra, cewa kar ya zama waccan magana ta fa'idantar da alhasru, daga su babu wasu. Wa jumlatul muhaqqiqina adra, mala ya ce wato ainihin jumla ta wanda suke muhaqqiqai cikin malamai sun san wannan, sun san wannan. Don haka a ce za a kawo maka wancan fuskoki da malamai suka ba da amsa abu ne wanda magana za ta yi tsayi a cikinsa. An fahimta ko? Za ku ga duk malam ishara yake yi mana kawai, ishara yake mana, kai kuma ya rage naka sai ka koma, sai ka koma. Dama ya ambaci littattafai na.
To can ba a yaƙin Yamama ba ne aka kashe hafizan Qur'ani
Na'am. Eh, daga cikin ai idan akwai riwayoyi wanda suke mabambanta. Barakallah, kuma yana so ne maganar kaga abin ya abin nan. Wanda daga cikin maganganu da malamai suka yi akwai shi kansa wannan a yaƙin Yamama wanda aka kashe huffaz na Alƙur'ani mutane 70. So kaga yanzu idan ka ɗauko waccan riwaya ɗin, ai za ka ga cewa kenan ashe sun ɗora akan wancan adadin da aka faɗa a wancan riwaya ta Imam Bukhari. An gane. Can da ya ce arba'atun, mutane guda huɗu, ai kaga kenan la tufidul hasra. Shine abin da ya jawo iskali. Da kawai kawo waye saboda fuskar za ta iya ɗaukan alhasr ɗin. To amma kuma akwai riwayar da za ta warware wannan hasr ɗin da aka yi. Shine kamar kaga wannan riwaya ɗin da take nuna an kashe sahabbai mutane masana alqur'ani mutum 70. Kaga hadda ta shiga ciki.
Mabota alqur'ani, tunda idan aka ce mabocin alqur'ani, abu na farko wanda yake ɗauka shine cewa mahaddaci wanda ya san ma'anarsa kuma yake aiki da shi, shine a wato ainihin alqurra din. Da aka ce mutum ya zama masanin alqur'ani, da haka shi ma wannan yana daga cikin fuska da malamai suka kawo. An gane ko? Barakallah. Na'am.
كتاب الوحي.
Na'am.
والوحي قد كان له كتاب أبي والأربعة الأحباب وزيد والزبير والمغيرة حنظلة وخالد العشيرة معاوية وآمر يزيد وعمرو ثم ثابت وزيد.
قال الناظم: كتاب الوحي، masu rubuta wahayi a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama su wane cikin sahabbai? Mala ce wal wahayu, kaga wahayi, kad kana lahu kuttabu, ya kasance yana da marubuta. Su wane ne? Ubayyu shine na farko, akwai Ubayyu ibn Ka'ab, yana daga cikin kuttabul wahayi wanda suke rubuta wahayi a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama. Wal arba'atul ahbabu, da kuma al arba'atul ahbabu shine khulafa'ur rashidun, shine Abubakar, Umar, Uthman wa Aliyu radiyallahu anhum ajma'in. Shine ce wal arba'atul ahbabu, da mutane guda huɗu al ahbabu wanda suke masoya. Duk wanda yake da aqida salima, hubbu sahabati kullihim li madhhabun, inji Shaykhul Islam, san sahabbai wannan mazhabi na ne. Wa mawaddatul qurba biha atawassalu, dama kar qurba kuma iji labari, shine makusantan manzon sallama, ahlu baitun nubuwa, shi wannan ma har tawassuli nake da shi. Walla as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Dan haka wal arba'atul ahbabu wa Zaidu, sannan akwai Zaid ibn Thabit, shi ma yana daga cikin marubuta wahayi. Wa Zubairu, shine Zubair ibn al-Awwam, wal Mughira, Mughira ibn Shu'bah, Hanzala, sannan da wa Hanzala ibn Rabi' shi ma yana daga cikin kutabul wahyi. Nawa kenan? A lissafa mana: Ubayyu wal arba'atul ahbabu, Zaidu wa Zubair wal Mughira. Na tara. Hanzala. Oke, har shi tara, anya a duba sosai. Na'am, Hanzala tara ko? Wa Khalidul ashira, wa Khalid da Khalid, kaga sai mala ce ashira, shikenan kaga ya raba rigima. Khalid ibn al-Walid, an gane Khalid ibn al-Walid, kaga kenan shi ma yana daga cikin kuttabul wahayi, gashi kuma alqaidul a'la, gashi a wato ainihin jagora wajen yaƙi. Kaga shi akwai lokacin da ya zo mutuwa yake cewa, bayan lokacin yana kwance yake cewa yaƙi ya shagaltar da mu daga koyon da yawa daga cikin Alƙur'ani. Ku duba, wai yaƙi ya shagaltar da su. To mu kuma yanzu menene kaga ya shagaltar da mu? Sai mu ce boko. Kaga abun kunya ai ya ƙare ana abun kunya. Shi yasa wani aboki na gangaren ne na gaske yake cewa shi ko profesa ya gani in ba shi da Alƙur'ani fanko yake kallonsa. Kuma haka ne wallahi. Ƙwarai ma kuwa. Ta abin nan Dr. Sani ya ce ‘yan boko abin da suka ɗauka malaman addini, wato su kawai ba su da karatu, ba su yadda wai cewa wannan kuma shi ne dama abin da yake faruwa, shi ne waƙi'i. In ka haddace Alƙur'ani sau nawa, ka rubuta shi sau nawa, ba ka list, kana daga cikin wanda wato ainihin suke ce musu illiterate, kana daga ciki. Kuma duniya ta haɗa kan cewa in dai ka iya rubutu da karatu, wannan ka fi ƙarfin wannan sunan. Shi yasa Dr. Sani yake cewa duk wanda bai da ilimin Alƙur'ani, bai da ilimin addini, ummi ne. Su ma abin da suka ɗauka kenan, ya ce ummi ne ƙwarai da gaske. Saboda shine abin da kalmar ilimi take fara gazgata a kai, shine ilimin addini. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimatin, ƙwarai da gaske. Da haka duk wanda bai da Alƙur'ani a gurinmu ummi ne kenan, ƙwarai da gaske. Sannan mala ya ce Muawiya.
Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya shi ma yana daga ciki na 11 kenan. Wa Amirun, Amir ibn Fuhaira. Amir ibn Fuhaira. Sannan ma Yazidu, sannan akwai Yazid shi ma ibn Abi Sufyan. An fahimta. Wa Amru, sannan Amru ibn al-As. Nawa kenan? 13. Thumma Thabitun, sannan Thabit. An gane ko? Wa kenan? Ibn Qais. Thabit ibn Qais radiyallahu anil jami'. Wazidu, sannan malamai sun ƙara, akwai wanda suka shigar da wanda ba sa cikin wanda malam ya kawo. An gane wazidu, kaga wannan ma ishara ce. Takfil labib, al-isharatu takfil labib, sai ka koma ko sai ka binciko, kaga kenan shi ma shi akwai maganganu da malamai suka yi. Wannan ya kawo maka ne kawai a matsayin abin da zaka muftade wanda ya fara ulumul Qur'an sai ya lura. To ai ni kaina lokacin tashi na ya to gashi muna so sai mun yi baiti 60 a yau. Malam mu je zuwa.
جمع القرآن الكريم.
Na'am.
وأشهر الجمع على التحقيق في عصر الخليفة الصديق.
Na'am.
مسميا بالمصحف الشهير من دون منكر ولا نكير. وبعده عثمان يا رشيد ونسخه لحرفه جديد لقول ناسح بلا تواني أعني به حذيفة اليماني.
Jam'ul Qur'an, mala ya ce tattara alqur'ani mai girma. Jam'ul Qur'anil Karim, tattara alqur'ani mai girma. Mala ya ce wa ashharul jam'i ala tahqiqi, mafi shahara na tattara alqur'ani ala tahqiq, a bisa wato tahqiqin magana, ya faru ne fi asri zal khalifati siddiqi, a lokacin khalifancin Abubakar as-Siddiq, lokacin da aka kashe sahabban nan ko ya ga lalle la yajidu buddan illa min jam'il Qur'an. Wasu suna cewa bid'a ne tattara alqur'anin da aka yi, dan haka shi wannan yaya za a yi da shi? Malamai sun ba su amsa ko cewa ai a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama ba gama shi kansa tartibin alqur'anin ba, saboda za mu zo magana akan shi kansa jeranta alqur'ani din, suwar ɗin da kuma ayoyinsa. Mala'ika Jibril zai kawo masa aya sai ya ce wannan ayar a sa ta ƙarƙashin guri kaza ko ƙarƙashin aya kaza ko kafin aya kaza. Shi yasa suka ce jerin ayoyin alƙur'ani tauƙifi ne, ba ijtihadi aka jeranta su ba. An fahimta ko? Dan haka jeranta su tauƙifi ne. Kaga kenan a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama kaga ba damar ka ce me zaka zo ka tattara alƙur'ani din, ka ce shikenan ka sa shi bayan khilafai ne, zai yi ba zai yi ba, saboda wannan. Yanzu kuma sai aka samu me ba wanda za a ƙara masa wahayi a ce wannan ayar to a sa ta a ƙarƙashin guri kaza. Kaga kenan wannan mas'alar ta kau, an gane. Sannan sai ai kaza. To kuma ba ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin ba, ya za ka yi da wannan? Ya daga cikin khulafa'ur rashidun. Dole dai mutane sai sun kawo fitina ne, ba wai dan ba a fahimci hakan ba ne. Dan haka musammayan bil mushaf ash-shahir, wanda ake kiransa da mushaf, shi yasa ake cewa alqur'ani mushafi. Shine wato ainihin da aka saka shi a wannan tsakanin ghilaf din guda biyu ya zama mushafi, wanda a lokacin sun kasance suna rubuta alqur'ani. A lokacin shi kansa lokacin Abubakar as-Siddiq da za a tattara shin, ai kun ga ba wai auraq ne aka samu irin wannan ba, an gane. Ana samun dutse wanda yake raqiq, wanda yake fale-fale, a rubuta a jiki da auraq na bishiya, ganyen bishiya da fata, an gane. To duk ana aka samu aka tattara alƙur'ani. Kafin nan alƙur'ani yana cikin kirazan sahabbai, yana cikin kirazan sahabbai. To a lokacin aka yi ta wato ainihin tattarawa, ana tattarawa, kai me ka haddace na alƙur'ani kaza, sai a rubuta. A haka aka jama'a shi ya zama an tattara shi guri guda ɗaya. Musamman bil mushaf shahir, ake kiransa da mushafi wanda yake shahir, shahararre da wannan suna, min duni munkirin wala nakir. A lokacin babu wani munkiri da wannan aiki da Abubakar Siddiq yayi, wanda Umar ne ya fara ba da shawara ko? Shi kuma Umar a lokacin shi kansa Sayyidina Abubakar bai karɓa ba.
Haka Umar ya naci akan lalle ya kamata fa a tattara Alƙur'ani, saboda ana wannan ragargaza ana kashe sahabbai, kaga akwai tsoron wata ran a zo kuma a nemi Alƙur'anin a rasa, duk dai da abu ne wanda yake ba zai yiwu ba. An gane, Allah madaukakin sarki ya kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Shi kuma sauran takaddu da Allah ya saukar sai ya ce bi masufizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Ta wannan dalilin shi yasa haka aka samu tahrifi a cikin littafansu, wannan kuma Allah ya kare shi. Dan haka min duni munkirin wala nakir, lokacin da ya ga Umar ya takura, shi kuma Umar daga cikin abin da muka karanta a baya ya kasance Alƙur'ani ma yana dacewa da ra'ayinsa, don haka yana daga cikin wanda ake karɓar ra'ayinsu in sun yi magana. Sannan shi ma Sayyidina Abubakar ya samu nutsuwa da wannan magana aka tattara. Wa ba'dahu, bayan Sayyidina Abubakar ba ƙara magana tattara Alƙur'ani ba sai lokacin Uthman. Ya Rashidu, ya kai wato ainihin wanda yake shiryayye. Wa nasquhu li harfihi jadidu, sannan aka samu nuskha ta Alƙur'ani a wannan lokacin bi harfihi jadidu, da wato ainihin harafi na shi Uthman, rasmul Uthmani kenan. An gane ko? Tunda Alƙur'ani an rubuta shi da me? A rasmul Uthmani. An gane ko? Za ku ga kamar yadda muka ambata, rubuta Alƙur'ani akwai lokacin da za ga abin da ana haɗe shi amma a cikin Alƙur'ani raba shi ake. Eh? Akwai abin da ake wato ainihin rubutawa a cikin Alƙur'ani wanda ba a furta shi, duk da sauran irin wannan, to kuma dole a wannan tsarin zaka rubuta shi. An gane, rasmul Uthmani kenan. Dan haka ya ce li harfihi jadid, wanda yake sabo. Sannan wannan kuma baya nuna cewa Uthman ya canja Alƙur'ani. Kun san akwai wanda suke faɗa musamman a Shi'a, suna cewa ai ya saka san zuciyarsa a ciki, ya ƙari. To ya za su yi da waccan ayar wa inna lahu lahafizuna din? Liqauli nasihin bila tawani. A lokacin Uthman ya tattara Alƙur'ani saboda magana ta nasih wanda ya masa nasiha, ya masa ishara kan wannan. A'ani bihi Hudhaifa al-Yamani, ina nufin Hudhaifa al-Yamani wanda shine ya ba da shawara a lokacin Uthman na a ƙara tattara Alƙur'ani. Na'am malam, al-ahruf as-sab'a.
الأحرف السبع.
Na'am.
روى البخاري مسندا ومسلم دليل من يقول وهو يعلم بأن في القرآن للمستعرف لسبعة موسومة بالأحرف. وقد حكى أبو عبيد الناشر بأنها بالغة تواترا، والخلف في معنى المراد قائم تكل عند نظمه العظائم. وأقرب الأقوال في المراد وهو الذي قريب الاعتماد بأنه سبع لغات فيه ووحد المعنى وقد يليه. مقال من يقول بل معاني تعرفت لأجلها المباني، فالأول الصحيح وهو الأظهر قد قرر الدليل فيه الأكثر. وإن ترد زيادة التحرير تجده في التفسير للجرير. وإن تشاء معرفة القراء فابن العلاء بعده الكسائي، وحمزة واليحصبي وعاصم ونافع وابن كثير عالم. وبعضهم يزيد فوق السبعة ثلاثة من جملة الأئمة، فهاك هم يزيد يتلوه خلف، وهكذا يعقوب ممن قد سلف. وقل شذوذ غير تلك العشر لما أتى مبينا في النشر، ومنشأ اختلافهم تنوعا، وإنه لظاهر لمن وعى، كالمد والإدغام والأداء والقصر والإظهار للقراء.
Masha Allah. Mala yake cewa qala an-nazim al-ahruf as-sab'a. Me ake nufi da al-ahruf as-sab'a? Idan aka ce al-ahruf as-sab'a me ake nufi? Shine ya ce rawal Bukhari musnadan wa Muslimu. Imam al-Bukhari ya rawaito shi musnadan. An san me ake nufi da Musnad? Wa Muslimu da Imam Muslim. Dalila mai yaqulu, dalilin wanda yake faɗa, wa huwa yu'limu, alhali yana sani, bi anna fil qur'ani lil musta'arifi, da cewa a cikin Alqur'ani lil musta'arifi, ga wanda yake neman sani, shine ista'arafa. Idan aka kawo kalma aka saka mata alhamza, alif kai da sinu, Iya nuna talab, istakhraja, ya nemi ya fita ko kuma ila zalik lil musta'rifi, ga wanda yake neman sani cewa la sab'atan, akwai wasu guda bakwai, mausumatan, wanda aka rada musu suna bil ahrufi, wato al ahrufu sab'a kenan ko? Cewa akwai abin da ake cewa al ahrufu sab'a. To lalle dalilin sa yana Bukhari da Muslim. Wa qad haka Abu Ubaid nashira, haqiqa Abu Ubaid ya hakaito, shine Abu Ubaid Al-Qasim ibn Salam, an gane, haƙiƙa ya hakaito nashira, yana mai wato yaɗawa, bi annaha balighatun tawatura, da cewa wannan riwaya ma ta kai matsayin haddi na at-tawatur. Tawatur malamai suka ce shine a samu wani adadi kathirin aw ghari aw ghafir cikin sahabbai da a tabaqat ɗin gabaki ɗaya, an gane, sun rawaito wanda bai yiwuwa a ce ƙarya suke. Wasu suka yi mai adadi, wasu kuma suka ce a ba wani adadi, kawai dai in ya kai haddin da wannan ba za a iya cewa duk sun haɗa akan ƙarya ba zai yiwu ba. Suka ce dole a samu kuma a kowace ɗabaka sun kai wannan adadin. Misali a ɗabaka ta sahabbai wasu suka ce 10, an gane, sai sun kai adadin mutum 10 a cikin sahabbai, a samu 10 a tabi'ai, a samu 10 a tabi'u tabi'in, a samu 10, duk sun rawaici wannan hadisin, to ya kai tawaturi kenan, an gane. To shi Ubaida ibn Salam ko kuwa Al-Qasim ibn Salam ya wato hakaito cewa wannan ya kai haddi na tawaturi, wanda riwayar qala Nabi sallallahu alaihi wasallama unzila alqur'anu ala sab'ati ahrufin, cewa an saukar da alqur'ani a bisa harufa guda bakwai. Dan haka mala ya ce wal khulfu, an samu saɓani fi ma'anar muradi, wal khulfu fi ma'anar muradi qa'imu, saɓani a cikin me ake nufi da wato ainihin a me ake nufi da al-ahrufu sab'a, saɓani ne wanda yake tsaye da kafarsa. Takillu inda nazmihil azaimu, ay takillu tata'abu, wanda azma himma za ta zama tayi rauni wajen a ce sai kai rera su a cikin waƙa. Maganganun da malamai suka yi gabaki ɗaya akan me ake nufi da al-ahrufu sab'a abu ne wanda ya fi ƙarfin malace mu saka su a cikin nazami haka irin wannan, wanda kawai muna ɗan kawowa ne isharatan ila ma taraknahu. Amma ya ce wa aqrabul aqwali fil muradi, mafi kusaci a cikin maganganu fil muradi wajen me ake nufi da al-ahrufu sab'a, wa huwa alladhi qaribu li'timadi, shine abin da yake mafi kusaci wajen dogara, abin da yake mafi kusaci wajen dogara, bi annahu, cewa shi sab'u lughatin fihi, shine wato ainihin shi alqur'ani lugga ce guda bakwai a ciki, an gane. Amma wa wahidil ma'ana wa qad yalihi, wa wahidil ma'ana, a nan maganar ta tsaya, sannan kuma ma'anar ta zama ɗaya, cewa alqur'ani a lugga ce guda bakwai a ciki, an gane ko, shine sab'u lugatin min lughatil arab wa sab'u lahajatiha, lahaja lahaja ta larabawa guda bakwai ita ce a cikin alqur'ani. Tunda kamar mu kaga a yaran mu ko muna da abin nan ko Hausa bakwai ce, a to kaga kenan ta yi muwafaka.
Da banza bakwai.
An gane, akwai Hausa bakwai da banza bakwai ko? Akwai ta ina ne, Kano ko akwai ta Sokoto wa ma ila zalika. Kaga dai duk sunan su me Hausa, to shi ma Larabci akwai haka. To tunda Alqur'ani ba Larabe ne, ya sauka da wannan lugha din gabaki ɗaya, shine abin da ake nufi da ahrufus saɓa, shine ce sab'u lughatun fihi, amma wa wahidil ma'ana, tare da cewa kuma ma'anar ba ta canjawa, ma'anar guda ɗaya ce. Kar a ce dan an samu canjawar lugha shikenan kuma ma'anar ta canza ta yanda wannan zai warware nan, a'a, an gane ko, wannan alqur'ani ya tsarkaka gabarin wannan. Wa wahidil ma'ana wa qad yalihi, ra'ayi na biyu wanda yake biye masa baya wajen inganci, maqalu may yaqulu bal ma'ani tafarraqat li ajli hal mabani, cewa bal litirab ma'ani tafarraqat, cewa ma'ana ta samu bambanci li ajliha, Saboda dalilin ita wato ma'ani a samu canji na almabani, mabna na kalma. Idan aka ce al-mabna shine ginin kalma, an gane ko? Shine kawai a samu kalma guda ɗaya wanda zaka iya jujjuya ta ta fuskoki har guda bakwai, an gane ko? Amma kuma duk ma'anarta bata canja ba. Malamai suka ce kalma a larabci, surarta, mabna ɗinta, bina'in kalma zai iya canjawa ta fuska guda bakwai, laisa gairu, tare da cewa ma'anar tana nan. An gane? Ba za ka taɓa samun inda kalma ta juya sama da bakwai kuma ma'anarta ba ta canja ba. To shine abin da yake cewa mai yaqulu bal ma'ani tafarraqat li ajli hal mabani. Ma'ana tana nan, amma kuma saboda ma'ana ɗin dai tana nan, kaga bata canja ba, amma an samu bina'i na kalma ɗin ya canja. An fahimta? Shine. Amma mala ya ce fal awwalu sahihu wa huwa al azharu. Magana ta farko ita ce mafi inganci, kuma wa huwa al azharu shine abin da yafi fitowa fili. Qad qarrara dalila fihi al aktharu, wato ainihin da yawa daga cikin malamai sun tabbatar da dalili akan haka mafi yawa. Mala ya ce wa in turid ziyadata tahariri, idan kana so ka ƙara samun ƙari a cikin tahariri na me ake nufi da al-ahrufu sab'a, mala ya ce tajidhu fi tafsiri lil Jariri, zaka same shi a tafsirin Jarir at-Tabari, Shaykhul Mufassirin ko Jarir at-Tabari, zaka same shi a ciki. Shine Muhammad ko Ibn Jarir at-Tabari, Shaykhul Mufassirin suke mai laƙabi. Shine lokacin yake gaya wa ɗalibansa zai rubuta tafsiri, aka ce a fefa nawa? Ce fefa 30,000. Suka ce ai mutuwa za mu yi wannan ba mu gama karantawa ba, ka ji ba shi zai rubuta. Amma shi ne yake cewa matatul himam, matatul himam, himma ta mutu. A ce fefa 30,000 ba ka iya karanta.
Ya handa wannan.
Shi ne bayan da abu za a ga wasu an maka somari sannan za ta karantu. Duk ɗalibai an tafi akan wannan. Ka duba yake cewa to kaga da a ce ya leƙo wannan ƙarnin namu, da cewa zai mu ne muka mutu ba himma ba kawai gaba ke ɗaya. An gane. Aka tambaye shi zai rubuta tarihi, ya ce zai rubuta tarihi shi ma a fefa 30,000, takarda ba ta wancan lokacin zai rubuta. Aka ce to wannan tarihin me zaka rubuta? Ce tun daga halittar Annabi Adam har zuwa yau da nake ciki. Aba malam, ai zaka san kawai yanzu wasa ake da aka yi karatu ba lokaci, an gane. To dan haka ya ce zaka same shi a cikin tafsirin Jarir Tabari. Wannan kenan. Amma a lura wannan al-ahrufu sab'a ba shi ake nufi da qira'atu sab'a ba. An gane a bambance. Yanzu malam zai mana magana alqira'atu wal qurra, qira'o'i kuma da alqur'ani da su qurra'u din, ko kuma kawai zai mana magana akan qurra din, ba ruwanmu da qira'a din, can sai ka je ka duba. Nan dai malam ya maka ishara. Malam ya ce na'am Na'am.
Kenan kamar dialect kenan. Dialect.
Me kenan?
Dialect.
Ban Na'am.
Farko. Kamar dialect zai zama kenan.
Ban fahimta ba.
Da ka ce da akwai bambanci
Kalmar ce ai ba kuwa.
Oh.
Dialect.
Na'am.
Ita ce ba kuwa. Ma'ana dialect din shine na farko bambancin su.
Oke, da alqira'atu.
Eh, da wannan ɗin.
Ai alqira'at din ba sun kai 10 ba?
Eh.
To yanzu in muka ce yanzu qira'atu sab'a su ake nufi da al-ahrufu sab'a, to kaga ai sun kai har 10. Ai yanzu qira'at din da aka kawo 10 da ma in mun ƙara da shadda din 14, duka suna shiga ƙarƙashin ahrufu sab'a, ba sa fita daga ciki. An gane ko? Shine bambancin su. Barakallah. Da haka yake cewa wa in tasha ma'rifatal qurra'i fabnul ala'i. Idan kana so ka san alqurra'u, akwai na farko malam, amma ba wai shine na farko ba. Eh, kawai dai ya kawo shi ne saboda nazami ne. Fabnul ala shine akwai wato ainihin Ibnul Ala, shine Abu Amr ibn ala. Ba'dahu al-Kisa'i, bayansa akwai al-Imam al-Kisa'i, shine Abul Hasan Ali ibn Hamza al-Farisi al-Kufi. Imam al-Kisa'i malamin lugga ne gawurtacce, har sun buga da Sibawaihi.
Gashi kuma malamin qira'atu ne, an gane, iya daga cikin qurra'us saɓa.
Abul Hasan.
Na'am, eh, shine Abul Hasan Ali ibn Hamza al-Farisi al-Kufi. Wannan kenan. Sai mala ya ce wa Hamzatun, sannan akwai Hamza, shi kuma Hamza shine Hamza ibn Habib Az-Zayyat, Hamza ibn Habib Az-Zayyat. Wal Yahsubi, sannan akwai na nawa kenan ana ƙirgawa? Akwai Yahsubi shine yau shine na uku ko na huɗu kai. Wal Yahsubi shi kuma shine Ibnu Amir Yahsubi, shine Ibnu Amir al-Yahsubi bin Amir al-Yahsubi. Wa Asim, sannan akwai al-Asim, shine Asim ibnu Bahdala, an gane, Ibnu Abin Najwat al-Hannat al-Kufi, al-Hannat al-Kufi. Sai an yi sauri. Sannan mala ce wa Nafi'un, shine mai Warshi ko da kuma Qalun, Imamu Nafi'. Wa Nafi'un, sannan a Nafi', sannan Nafi' shine Abu Ruwaym Nafi' bin Abdurrahman ibn Abi Nu'aym al-Laythi. Nafi' ibn Abdurrahman, ibn Abdurrahman, Abu Ruwaym Nafi' ibn Abdurrahman ibn Abi Nu'aym al-Laythi, wanda shi Nafi, Imamu Nafi ya kasance har Imam Malik ya ji Alƙur'ani a wajensa kaɗai, wannan ya ishe shi falala. Aka ce in yana karatun Alƙur'ani bakinsa ƙanshi yake. Wannan karama ce, kuma karamatul auliya gaskiya ce. Ahlus sunna suna imani da karamatul auliya, cewa waliyan Allah suna da karama, amma ba sharaɗi ne in kai waliyi ne kuma sai an baka karama ba. An gane, cikin sahabbai duk waliyan Allah ne, amma akwai wanda ba su da karama, kuma a tabi'ai aka samu wanda gashi shi wannan Nafi' din yana da karama, wanda yayi mafarki da manzo sallallahu alaihi wasallama cewa annabi ya karanta Alqur'ani a bakinsa, sai da yayi riwaya Alqur'ani a wajen wato ainihin mutum 70 da ɗoriya kawai wannan riwaya, to ya yake karanta shi kuma, subhanallah. Wa Nafi wa Ibn Kathirin, da wato ainihin Ibn Kathir, shine Abu Ma'bad Abdullah ibn Kathir al-Attar ad-Dari al-Farisi al-Makki. An gane ko? Abu Ma'bad Abdullah ibn Kathir, Abu Ma'bad Abdullah ibn Kathir shine yace wa Ibn Kathirin alimu, wanda yake masani, an gane, shine mai Kumbul ko. Wa ba'dhum yazidu fawqa as-sab'a, wa ba'dhum, ina da mun kai bakwai ɗin. Wa ba'dhum, wato sashi na malamai, yazidu fawqa sab'a, yana ƙarawa ɗoriya akan bakwai ɗin nan, yana ƙara salasatan, suna ƙara wato ainihin guda uku, min jumlatil a'immati, daga jumlar wato malamai, wato ƙurra'u ɗin kenan ko. Mala ce fa haka hum khudhum yazidu yadluhu Khalaf, shine akwai wa? Akwai Yazid. Shi wannan Yazid shine Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa al-Madini. Yazid, Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa al-Madani. Mala yace Yazidu yatluhu, wanda yake biye masa baya shine Khalaf. Akwai Khalaf, shine Khalaf ibn Shiham al-Bazzar, Khalaf ibn Shiham al-Bazzar. Wa hakaza Yaqub, sannan akwai Yaqub, shine cikon na 13, na 10 kenan ko. Wa hakaza Yaqub, sannan akwai Yaqub, shi kuma Yaqub shine Abu Muhammad Yaqub ibn Ishaq ibn Zaid ibn Abdul Basri suke ce masa, ibn Abdul Basri. Abu Muhammad Yaqub ibn Ishaq, Yaqub ibn Ishaq. Wa hakaza Yaqub mimman qad salat, cikin wanda suka gabata. Wannan shi ma iya daga cikin alhashu ko. Wa qul shuzuzu ghayru tilka al-ashri, Sannan ka faɗa cewa shuzuz shazi ne ghairu tilkal ashri, duk wanda yake koma bayan wannan goma. Duk abin da ya ɗora akan goma, akwai masu kai su 14 ko? To wannan kaga sun shiga cikin shuzuz, qira'a ce wacce take shadza. Shadza lima ata mubayyinan fin nashri, saboda abin da ya zo mubayyinan yana bayani fin nashri, wato ainihin wajen yadawa. Wannan shi ma hashu ne. At-tawzi' na'am, wato abin da yake yadawa. Mala ya ce wa man sha ukhtilafihim tanawwa'a. To menene ya bambanta wannan malaman wajen qira'a ta wato shi a alqur'ani mai girma? Menene ya bambanta su? Menene ya bambanta tsakanin Hafs da Warish da kaza, an gane, da sauran qira'a da shine mala ya ce tanawwa'a, abubuwa ne wanda suke nau'i daban-daban. Wa innahu la zahirun liman wa'a, amma ya ce abu ne wanda yake a fili liman wa'a, ga wanda ya haddace. Kalmaddi, mala ya ce kamar madda, akwai lokacin da suke sabawa wajen madda ko wajen ɗul ɗin a tsayin madda ɗin da sauransu. Malami ne duk zai fi mu sanin wannan, tunda shi ya san barin kira'o'in ƙwarai da gaske. Kalmaddi, mala ya ce kamar madda, wal idgham, haka nan wajen idghami, an gane ko? Wasu na karanta wani guri da idghami, wani kuma da ghairi idgham. Sannan ce wal ada, sannan wajen ada, at-ta'diyatul al-kalima, ta'diyatul kalimat, wani wajen a saka ayi tafkhimi, wani wajen ayi tarqiqi, wani wajen ayi kaza, za ga shi ma suna samun bambanci. To wannan ma fuska ce wanda suke sabawa. Mala ya ce wal qasri, haka nan qasru, akwai wanda suke karantawa da bil fatihi ko wani lokacin da imala da sauransu. Mala ya ce wal izhar, ko wanda suke samun saɓani wajen izhari, wani za su bayyana, wasu kuma su wato ainihin su ɓoye, lil qurra'i, ga su wato ainihin makaranta alqur'ani din. To wannan shine aujo fuska wanda a nan suka samu saɓani har ya zama sun zama mabambanta juna. Na jin a nan za mu tsaya, an gane ko? Ai amma kuma ai da aiki a ƙasa.
Sai a zo da wuri insha Allah.
Suwarul Qur'an, suwarul Qur'an. To a nan dai za mu tsaya ala ayi hal, dan ban ma tunanin zan kai yanzu ba, saboda da wuri na so na fita, ina da uzuri.